Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na Taurari daga TikTok. A cikin ikon Allah da yardarsa, yau mun ziyarto garin Abuja. Ko ba mu gaya muku komai ba, duk wanda ya ga fuskar da muke tare da ita ya san fuska ce wadda ba ɓoyayya ba, musamman wajen ba da gudunmuwa akan abin da ya shafi harkar addini da tarbiyya. Mun zo wannan gari na Abuja domin mu tattauna akan abubuwan da muka sa a gaba, musamman na tsarkake ita wannan kafa ta yadda za a gudu tare a tsira tare. Muna tare da ɗan uwa, abokin aiki, wanda ba zan faɗi sunan ba, za ku ji sunan a bakin shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, akramakallah.
Mun same ku lafiya?
Alhamdulillah.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Masu kallo da sauraro za su so su san da wa muke tare. Suna son su san cikakken sunan, dan dai suna ji ana Abu Safiya, amma suna son su san yau menene cikakken suna da kuma tarihi a taƙaice.
To masha Allah. A'udhu billahi, bismillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Da farko dai ni sunana Ibrahim Khalil, kuma ni haifaffen garin Kano ne a wata anguwa da ake cewa Rijiyar Lemo.
Na'am.
Na taso a wannan anguwa, na fara primary school ɗina a nan, ban gama primary school ɗina ba, sai na koma garin Zaria. Garin Zaria nan ne dangin mahaifiyana, garin Kano ne dangin mahaifina.
Na'am.
Mahaifina mutumin garin Dumbulin ne.
Na'am, na'am.
So a nan na ƙarasa primary school ɗina a Zaria, na yi secondary school ɗina a Zaria, daga nan kuma na wuce Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. Sannan batun karatun addini, alhamdulillahi, dama na koma gun kakata ce a Zaria. Wato ɗaya daga cikin matan Sarkin Zazzau marigayi Muhammad Al-Amin.
Na'am.
A wurinta na fara sanin komai na karatun addini. Tana koyar da karatun allo a nan ne, me yake da suna, mai babbaƙu, har muka zo mai tafiya a nan har na sauke a wurinta.
Muke aka farfaro aka yi masa sila.
Kusan in ban manta ba, littafin Akhdari da Ashmawi duk kusan a wurinta na sauke. So duk kusan ƙananan littattafai haka da na aƙida a wurinta na fara yi.
Masha Allah. Allah sarki.
Dan daga nan kuma na ɗan fara bin wasu majalis da kuma wasu malamai waɗanda ba a rasa ba. Amma babban malami wanda kusan zan iya cewa na ɗan yi karatu da dama a wurinsa shine wani marigayi Malam Muktar, wanda yake zaune a bayan gidan yari da ke ƙofan doka a Zaria. Bawan Allah ne makaho, amma Allah ta'ala ya azurta shi da ilimi ƙwarai da gaske. So wannan shine takaitaccen tarihi na ƙwarai da gaske.
Na'am, a tarihin akramakallahu bai cika ba. Akwai laƙabi ko kuma da muke cewa kunya da ake kira Abu Safiya.
To a karan kallon. Na'am. Na'am, wannan
Shi wannan suna ina ya samo asali?
to shi wannan Abu Safiya ɗin, ita wannan kakan nawa sunanta Hajiya Safiya.
Na'am.
Ana ce mata Hajiya Gwamma. So daga nan ne na samu wannan karatu muna yi da ita, take faɗa mana matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ummu na Aisha ana ce mata Ummu Abdullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba dan ta haifi Abdullahi ba, sai dan Abdullahi ɗan yayarta ne Asma.
Abdullahi ba.
So ko baka haifa ɗin ba, ashe daga nan na fahimci za a iya haka. To daga wannan lokacin abin ya shige ni, aka fara kirana da Abu Safiya. So ana kira da Abu Safiya ba wai dan na haifi Safiyan ba, sai dan ina fatan Allah ta'ala ya kawo Safiyan wata rana.
Na'am. To amin ya rabbal alamin.
Na'am.
To ya maganar iyali?
To a ganin kallon har yanzu dai.
Har yanzu? A to an kusa insha Allah.
Eh, har yanzu dai. Insha Allah.
Allah ya sa mu dace. A to masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine Abu Safiya wanda ake kira Ibrahim Khalid, wanda kuka je tarihin shi, takaitaccen tarihin shi daga bakin shi. Kuma kamar yadda muka gaya muku, shiri ne wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan gari na Abuja, wanda suke bin mu a live za su iya tura sakonninsu wanda za mu iya karanta insha Allahu. Wannan kuma program na YouTube ne kamar yadda kuka sani a cikin wannan shiri na Taurari daga TikTok. Malam Abu Safiya, za mu iya so mu san shin wai menene ma TikTok ɗin?
To shi TikTok kusan zan iya cewa na ɗauke shi abu ne kamar na sauran social media. Abu ne wanda zamani ya zo da shi, kuma a fahimtar mu musulmai, duk wani abin da Allah ta'ala ya kawo shi na zamani, ya kawo shi ne domin ya sauƙaƙa mana yadda za mu fuskanci saƙon Allah kuma mu bauta masa.
Na'am.
So musamman in particular shi wannan TikTok, na ɗauke shi wani abu ne yadda ka san roba wanda take ba komai a cikinta.
Na'am.
Kai ya rage ka san me zaka zuba a ciki.
Zuba a ciki.
Kaga dama ka zuba ruwa, in kaga dama ka zuba guba, in kaga dama ka zuba wannan. Kuma abin da zaka zuba ya danganta da irin tasowa da tarbiyyar da ka samu a gida.
Na'am, na'am.
Domin tun daga magana kake gane mutum wane ne shi, tun daga mu'amala kake gane wane ne shi. So ni a taƙaice TikTok na ɗauke shi wani waje ne wanda ni'ima ce da Allah ta'ala ya mana, wanda a da idan da aka ce ka samo mutane iri kaza zai baka wahala.
Na'am, na'am.
Amma a TikTok ba irin mutanen da ba su. Dan ni wani lokaci nakan ce ma har wa'anda ba mutane ba akwai su a TikTok. Duk kalan mutanen da kake so. Akwai magana da zaka yi sai ka ga in kana neman jahilai ne sai ga Allah ya tara maka su a wuri guda.
Sun yi magana a kai.
Sun yi magana akai. In kana neman iri kaza ne za ga Allah ya tara maka su a wuri kaza. So wata dama ce wanda inda za mu yi amfani da ita ta yanda ya kamata, to babu shakka da ta yi transforming rayuwar mu kadai, ballantana kuma addinin mu. Domin idan muka duba ko a nan kasan, a kudancin kasan nan, yanda suke amfanuwa da wannan kafa ta sadarwa ya sha bamban da yanda muke. Mu ne kaɗai muka ɗauke shi a wuri na zagi da cin mutunci da wulaƙanta juna da tonan asiri.
Da tonon asiri.
Kaga mutum bai da manufa ma gabaki ɗaya.
Kawai ya shigo abin bai san ma abin da yake.
Kawai ya shigo bai ma san da ma bacci da ya fi mishi alkhairi.
Subhanallah.
So amma su can zaka ga ba addinin, ba manufar, amma ko yaya ne fitaran su ya ba su kan cewa ya kamata mu yi wani abu wanda zai amfane mu ko babu komai a duniya.
Su sarrafa ita, su sarrafa platform ɗin ta inda zai amfane su.
So mu in kaga duk wani abu mu a nan ne ake dan samun cikasin. Za ka ga ko da comedy din ne, za ka ga comedy su, za ka ga akwai wani darasin da yake isarwa su wa'ancan.
Su waɗancan.
Amma namun wato ban sani ba, rashin tsayawa a kyautata abun ne ko yaya ne, sai ga ko comedy ne an yi na farko dai kai dai wani lokaci bai baka dariyan ba, kuma ba wani saƙon da ake ƙoƙarin isarwa a ciki. So hatta hanyoyin da aka ɗauka ɗin su kansu ba inganta sun ba. Abinda dai zaka iya cewa an inganta shi shine a ci mutuncin juna. In ba cin mutunci ne wannan har zagi da baka taba ji ba, ƙazafi da sharrin da baka taba ji ba zaka iya samu a cikin mutanenmu. Wanda kamata ya ce kuma mu ya kamata mu zama uzuwa wa al'umma, ana kallon mu ana kwaikwayo.
Kuna da addini wanda an taso an same ku iyaye da kaka, kuna da wani addini mai ƙarfi wanda ake gudanar
Ƙwarai kuwa, ƙwarai, ƙwarai kuwa. Ga hatta ɗabi, hatta al'adarmu ta sha bamban da sauran tasu, saboda al'adarmu da yawa da dama sun zo kan da addini.
da tasu.
Addinin da ya zo sai ya ƙarfafa abin da ya zo ya samu na al'ada.
Na'am, wajen suturu da komai za ga mutum a lulluɓe da komai.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai. To kuma wannan shine babban ƙalubalen da muke fuskanta wa al'umman mu a nan. Kuma wannan duk ya samo asali ne sakamakon rashin fahimtar mutum wane ne shi. Da ka san wane ne kai, ka san manufar da Allah ta'ala ya halicce ka, kuma ka samu tarbiyyar da ya dace. So akwai abin da ko cewa aka yi kai kanka a karan kanka ba za ka yi shi ba. So wannan shine babban ƙalubalen mu game da wannan kafa ta sadarwa wa wannan al'umman tamu.
To, a taƙaice kenan kun ji ta'arifin TikTok yadda malam ya ɗauke shi. A kowane abu mun sani yana da manufa, kamar yadda kuke faɗa mana koyaushe duk abin da mutum zai yi ya zamanto akwai manufa, akwai abin da kake so ka cimmawa.
Na'am.
Malam ya ɗauki ita kafa ta TikTok, an shige ta da wata manufa ne da farko, an shige ta da wata manufa ne ta narke, ko a dama can tun farkon shigarta akwai wata manufa da ake so a cimmawa?
Da to alhamdulillah ni bai wuce shekara ɗaya ba yanzu da fara TikTok ɗina. Kuma na fara ne sakamakon wani ɗan rikici haka da ya fara tsakanin wani bawan Allah da wani bawan Allah daga sasanci. Sai kuma na ga sakamakon shi TikTok tun da ya shigo nan arewaci, in za ka kasa kaso 100, kaso 99 mahaukata da rashin da wanda ba su san ciwon kansu ba su suka karɓe shi. Daga baya duk wani mai hankali kusan daga baya shiga TikTok. Duk wani wanda ya san ya kamata tun daga fannin addini, rayuwa, siyasa, duk wani wanda ka ga yana wani abu to za ka ga ɗan baya-baya ne. Amma waɗanda suka tarbi abun to za ka ga su sai a hankali ne kawai.
Na ga duk wasu gogayun ne ga sunan.
To shi yasa TikTok in ya zo mana a haka, ya zo mana a haka. So alhamdulillah ni na ɗauke shi a matsayin dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa kan cewa akwai ni'imomi guda biyu da yawa daga cikin mutane suna gafala daga shi. Akwai dama da kuma lafiya.
Na'am, na'am.
To Allah ta'ala ya ba da daman, ya ba da lafiya. Na yi imani akwai ranar da za a rasa ɗaya daga ciki ko kuma za a rasa biyu daga ciki ɗin. Kuma wannan daman abar tambaya ce. So ko babu komai kai wani abin da zaka bar legacy ko bayan ranka al'umma su dinga tana ka da alkhairi.
Za su amfani.
To kusan wannan shine ni manufa na gaskiya. Na'am.
Na'am, na'am. To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka kwararo shiri, kun san fira da malamai. In aka haɗu da malami da ɗan jarida to sai a hankali, sai kun yi haƙuri. Ku biyo mu domin ci gaba da kawo muku shirin kamar yadda muke gaya muku. Muna tare ne da Malam Ibrahim Khalil wanda aka fi sani da Abu Safiya a wannan kafa ta TikTok, Wanda yake ba da gudunmawa matuƙa gaya, wanda ko baka ƙaunar malam, kai ka yi imani cewa yana amfanar da al'umma. To da shi muke tattauna a wannan rana. Za mu je mu ɗan tsahirta mu sha ruwa, kuma kafin nan mu dawo mu dasa. Masu kallon mu, ku biyo mu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na Taurari daga TikTok. Shiri ne na musamman wanda yake zuwa muka daga cikin wannan tasha ta Tilawa TV, wanda yake bibiya, yake zakulo masana da kuma malamai da wanda suke amfanar da al'umma, likitoci ne, a kama da lauyoyi ne, sojoji, duk wani wanda ya shafi wani ba amfanar da al'umma mukan tattauna da shi a cikin irin wannan shiri domin tsarkake hanyar ya zamanto ka san kai waye, kuma daga ina ka fito, kuma ina za ka. Domin duk mutumin da bai da manufa, musamman matsayinmu na musulmai wanda muka san tabbas an turo mu wannan duniya ce da manufa, to kai ma ya kamata kai abu kan manufa. Insha Allahu, kamar yadda na gaya muku, muna tare ne da Malam Ibrahim Khalil, wanda aka fi sani da Abu Safiya, wanda muka zirto shi a wannan gari na Abuja. Akarmakallahu, akwai abubuwa da suke ta tasowa musamman a ita wannan kafa ta sadarwa, wanda kuma ga dukkan alamu bibiyanku da muke, muna bibiya, muna ganin abin da kuke yi, sannan na gaba da mu suna bibiya, manya-manyan malamai wanda ba a yi tunani ba suna bibiya, wanda ni suna kira na, tunda muna da hudodi da su ta wani ɓangaren daban, kuma muna jin abin da muke ji. Akwai ƙalubale da yake fuskanta al'ummar a irin tun daga bara, zan ce irin zuwa bana, dan gaba ɗaya azumin bara ban yi shi a Najeriya ba, amma akwai abubuwa da suka tattaso akan da ya sha matsala ta addinin, wanda tanda ta ɗauki zafi. So amma abin da yake ɗan ba mu mamaki shine wani lokaci ba mu fiye ganin ka kana sa baki a irin wannan ba, ka fi ba da dama irin a fito, wani ya fito da wata ɗabi'a ta bid'a, a gaya masa ba daidai ba ne, ko kuma ya fito da wani abu wanda ya shafi aƙida, a gyara masa a ce ba shi ba ne. Abin da nake magana shine irin al'adun kowane jinsi na al'umma, ɗan ɗariƙa ne, ɗan izala ne, ɗan waye, sai ka ga an rugume ana ta cece kuce, ko a ɗauki malamin ɗariƙa a yi mai kansil, a zauna ana live a yi ta zagi, ko kuma a ce bai daidai ba ana, ko kuma a ɗauki malamin izala shi ma a sa mai wani kai ko a sa wani. So ban cika ganin kana sa kanka a kan wannan ba, ko akwai wani karatu ne a ƙarƙashin wannan wanda al'umma za su so su san hikimar yin haka?
To alhamdulillah, abu na farko dai game da wannan shi hidima wa addini, Allah ta'ala yana cewa kullun ya amalu ala shakilati, wato kowa da irin abin da yake bayarwa na gudunmawa game da al'amarin addini. Sannan al'amari na aƙida na tauhidi kusan shine asalin komai ma, wanda duk wanda zai riƙi wannan koyarwan dama ya gaji baƙin jini, a faɗa mishi magana, a yi mishi dukkan nau'ikan wasu abubuwa ƙwarai da gaske, saboda karatu ne mai zafi. Za ka yi karatun fiƙihu, kai karatun sauran funun da ake da su, amma in ka riƙe karatun aƙida, to karatu ne wanda za ka yi baƙin jini ƙwarai da gaske. Kuma haka ya samo asali ne sakamakon yadda al'umma suka jahilci wannan. So dalilin da ya sa ban cika sa kaina a cikin wannan al'amari ba na irin wannan, wato ni abin da na ɗauka, na yi magana ka tsaya ka saurare ni ka fahimce ni, ni shine amfanin yin magana ɗin. Kowa kana mishi magana ne da irin wato matakin shi na rayuwa. Kusan duk wa'annan wa'anda ake irin wa'annan abubuwan da su, wallahi malam, in zaka tasa su ƙaramin littafi na koyan addini, sadara ɗaya ya karanta maka daidai ba zai iya ba.
A karance ma.
A karance ma.
Ga abu a rubuce.
Ballantana kuma ya fahimci menene saƙon ya
Menene saƙon yake.
Yanzu fa ta taɓur zan aka yi magana, yanzu mutane su fahimci ma menene aƙida. Da an ci aƙida, wani abu da yawa mutane abin da ke zuwa kwalwansu, ƙungiya ta kaza, ƙungiya ta kaza.
Shine aƙida.
Ba a fahimci ma me aƙidan shine tauhidin karan kansa ba. Sai ka ji mutum yana cewa ai ya kamata a daina magana akan aƙida. To in ba a yi magana akan aƙida ba, akan me za a yi? Ai duk wa'annan abubuwan ba su in aƙida ba ta samu ba. So lallai ni kawai abin da nake kallo shine al'ummar mu suna da buƙatan a koyar da su. Duk lokacin da mutum bai fahimci abu ba, to babu yanda za a yi ka kawo mishi wani abu wanda zai karɓa. Akwai wani bawan Allah da aka ce ya je wani ƙauye ya yi sallah da takalmi, mutan ƙauyen suka kashe shi. So kaga wannan Dama ya san haka zai faru.
Mm.
Kai ne ka san sunna ne, ka san ya tabbata mutum zai iya yin sallah da takalmi.
Mm.
Su a wurinsu kawai ka raina Allah.
Mm.
Dan me yasa za ka yi wannan abu? So kowa za ka yi mishi magana ne da matakin hankalinsa da matakin iliminsa.
Mm. Mm.
Mataki na farko, ni abin da nake ganin ya kamata a yi shine bayan Allah nan a dugunzuma cikin karantar da wannan aƙida, a fahimci wannan aƙida. Saboda wani a haka ya taso, a haka ya gani ana yi a gidansu.
Mm.
Abin da kai kake kalubalantar shi ya fahimta a matsayin musulunci.
Shi ne shi musulunci a wajen shi.
Shi inda zaka tambaye shi me musulunci, wannan zai ta'arifi.
Wannan.
Yau kuma ka ce ya bar wannan.
Mm.
Kaga ko ba ƙaramin aradu ka taro daga mu ƙwarai da gaske.
Mm. Akwai aiki. Mm.
So abin da nake kallo duk mafi yawanci wa'annan wa'anda ake yi, wallahi malam, ana maganar dullabil ilmi ma ajin ƙarshe ba za a sanya su a ciki ba. So duk mutumin da bai ma fahimci addini ba irin wannan, zama da shi kana musanyan baki za ku kare ne dai, kana yi shi ma yana yi, bai fahimce ka ba, kai kuma ba yanda za a dama ka fahimce shi, ba yanda za a ka fahimce shi.
Mm.
So ni a irin wannan na fi ba da goyon bayan wato a karantar da al'umma in suka fahimta. Kamar misali muka ɗauki da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da aka zo garin Makka, duk kusan surori na Makkiya za ka ga suna magana ne akan tauhidi, domin su ake a gina ƙaunar Allah da tauhidin a cikin zukatan mutane. Da aka hijira aka dawo garin Madina, sai kuma surori na ahkam suka zo, domin idan tauhidi ya ginu a cikin zuciyarka, duk abin da aka faɗa sai zuciyar ta karɓa.
Ina hukunce-hukunce za su. Mm.
A garin Makka in an ce a kaza, sai abin ya yi musu girma saboda abin bai samu wurin zama a cikin zuciyarsu ba.
Mm.
So haka zalika nake kallon wannan. Duk da haka kuma ba shi zai hana a dinga kawo abubuwan da yake na shubuha ana kawo da su ba. Akwai irin waɗanda suke ƙoƙari ƙwarai da gaske, irin su Malam Alkanawi, irin su Malam Sultan, suna ƙoƙari ƙwarai da gaske, domin abu ne duk al'amari na hujja ne, kowa makamin da ke hannun shi shine makami, amma ba za a gane wane ne ya riƙe makamin ƙwarai ba sai an gwabza.
Da shi yake maka. Sai an gwabza.
Tunda al'amari na hujja, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kaji abu ibada ne, eh to kawo hujjanka. Kuma alhamdulillah Allah yana fito da abin fili, sai dai ko ba za ka ba kai zuciyanka kai da gani ka san abin nan da ake faɗa daidai ne.
Daidai ne ƙwarai.
So ni ina tunanin abin da ake yi a irin wannan kusan ni a yanda na kalle shi kenan. Shi yasa na ƙi engaging kaina sosai, sai in abin na ga akwai buƙatan a yi magana.
A yi magana a kai.
Yawwa, na kaɗan yi magana ɗaya bayan ɗaya, amma dai ba irin wannan yanda kaman ake ganin saura ba ƙwarai da gaske.
Mm. Ya zamanto kawai ya zama musu shine abin da suke yi.
Na'am, na'am, ƙwarai da gaske.
To alhamdulillahi, duba da kamar yadda ka faɗa, shi wannan addini kacokat da kuma gaskiya abu ne wanda dama kuma addinin shi ya ƙunso su.
Na'am. Na'am.
Kuma babu wata al'umma ko babu wani ɗaiɗaikun al'umma ko wani daga cikin ɗaiɗaikun mutane wanda zai tsaya a kan addinin da gaskiya face ya samu ƙalubale. Wannan ita ce sunna ta Allah a ban ƙasa wanda muka sani tun daga farko.
Ƙwarai da gaske. Haka yake, haka yake, haka yake. Haka yake.
A farkon shigowa ka da yanzu ka ce gaba ɗaya baka wuce shekara ɗaya da ɗan wasu abubuwa ba.
Na'am. Mm.
Malam, wasu ƙalubale ne ka ɗan fuskanta musamman daga gida, family, koko daga al'umma?
Mm.
An samu wani ƙalubale wanda zai ya ɗan sosa zuciya, ana ganin ma da kamar abu abun dan kamar ni ya taɓa faruwa da ni, na ce na ma daina abun kuma aka dawo da ni.
Mm. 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 To a kan kala ni batu kamar misali a cewa family gida ba zan ɗauki komai a matsayin ƙalubale ba. Sai wa su sauran al'umma, duk da shi ma ɗin ba ɗauke shi ƙalubale ba. Ni abin da na ɗauka wato zagi da cin mutunci, haka nan ma wani a gari zai kanka ya zage ka ya ci maka mutunci.
Haka nan baka ce kuma.
So na ɗauke su is a privilege.
Mm.
Na faɗi gaskiya misali, koko na yi ƙoƙarin faɗa nusashe ka wani abin da ya kamata ka zage ni.
Mm.
So ni ban jin shi a matsayin wani abu, saboda ina kallon misali magabata, duk yanda zan kyautata usulubi na da iya magana da kaza da kaza da kaza, ban kai farin jakada ba, amma da irin mu'amalar shi an faɗa mishi irin wannan abu.
Ga sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
So ni na ɗaukan shi a matsayin mataki na nasara.
Ƙila ma kai ko mari ba a taɓa yi ba.
Sosai kuwa, sosai kuwa, ina ɗaukan shi a matsayin na nasara.
Mm.
Kuma ina duk lokacin da wani ya faɗi wata magana ta banza, ina kallon wane ne shi, saboda akwai wanda in ya faɗa maka wata magana na banza zai iya maka ciwo, amma akwai wanda in ya faɗa haka in ya maka ciwo kai ka so ya maka ciwo.
Mm.
To in bai faɗa haka ba, me kake so ya faɗa?
Da abin da ya iya kenan, abin da ya sani kenan.
Shi kenan ya iya. Kowa yana ba da abin da yake da shi ne, kowa yana ba da abin da yake da shi ne, amma da kyakkyawan mu'amala.
Mm.
Kusan zan iya cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya samu nasara a da'awansa da wato kyakkyawan mu'amala ƙwarai da gaskiya, taka rawan gani.
No, no.
Na ɗauki wannan a matsayin wata ƙa'ida ta, in ka zage ni ko kika zage ni ko kuka yi min wani abu, zan yi ƙoƙari na maida miki da magana da mai daɗi wanda za ta karya wannan lagon naki.
Mm.
Kuma sai mu dawo, kuma sai ka ga malam an dawo ana ba da haƙuri ko wani abu makamancin haka, saboda babu riba ka zage ni, ni ma na faɗa maka mana, to ashe mun zama ɗaya, mun zama ɗaya.
Mm. Mun zama ɗaya shi kenan.
Ya kamata a samu bambanci, kuma wannan bambancin yana tasiri.
Mm.
Duk yanda mutum zai taso ya faɗa maka wata magana, idan baka kula shi ba, kai mishi wata magana da za ta Karya wannan kadarin nashi. To in Allah ya so ya da za ka ga ya dawo yana baka haƙuri, ko ya nuna ya fahimci wannan abin da ya kuskure ne. Kuma wannan shine nasara.
Na'am, na'am. Shine nasarar da.
Kuma dama abin da ake nema din kenan ƙwarai da gaske.
To alhamdulillahi, sai abin da ya shafi nasarori.
Na'am.
Ya kamata mu kawo nasarori ne kafin ƙalubale. To yaya maganar nasarori a cikin al'amarin, duk da dai shi zan iya cewa al'amarin karantarwa wannan ba ma sai an ce nasarori ba in dai Allah ya karɓa.
Na'am.
Abin da ake so dama almuhim shine Allah ya karɓa aikin.
Haka yake, haka yake.
To amma akwai abubuwa, tunda abu ne wanda muka shigo na zamani, social media ne, duniya kana mu'amala da mutane da yawa. So ban sani ba, kila mala ya haɗu da wasu nasarori akan ita wannan harka ta TikTok.
To alhamdulillah, a taƙaice dai abu na farko akwai nasarori ƙwarai da gaske. Amma ni nasara da nake kallo abu guda biyu ne. Abu na farko addu'a. Wato kullum duk lokacin da za a yi wata addu'a ta alkhairi wa ni, wa iyayena, wa dukkan wani wanda ya jibince ni, wannan abun ni ya fi mun komai daɗi.
Allahu akbar.
Saboda wani baka san bakinsa ba. Kana mu'amala da mutane kala-kala, wasu wani baka san baki, baka san kusancin shi da Allah subhanahu wataala ba. Sannan abu na biyu, mutuntaka da harkan arziki ya haɗa ni da mutanen da a da ban yi mafarki ma zan iya haɗuwa da su ba. Da kuma girmama ga mutumin da a da kila ko kusa da shi ba za ka yi tsammanin za ka zo ba, amma sai wani abu ya haɗa ka sai ka ga yana girmama ka, yana kimanta ka. Wannan ni shi kaɗai na ɗauka a matsayin wato nasara da na samu game da wannan kafa ta sadarwa ƙwarai da gaske.
Na'am. To Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, kuma ya karɓa abin da aka yi gaba ɗaya, ya sa shi a kyawawan ayyuka.
Amin. Amin. Amin.
Daga ƙarshe za mu so, duk da dai dama aikin malam kenan, duk wanda ya shiga fejin shi bai wuce haka, kaji ya ce ƙala Allahu ƙala Rasul, ko maganan magabata, ko kuma a yi wani aiki wanda saɓanin addini ko al'adarmu, malam zai fito ya magana, ko wasu su fito su yi attacking, su tallata ɓarnar su ƙiri-ƙiri a duniya, malam zai fito ya nuna musu ba haka ya kamata a yi ba, ga yadda ya kamata a yi. Wannan sananne ne da wanda yake bibiyar ita wannan kafa ta TikTok. Amma daga ƙarshe za mu so mu ji malam ya yi wani jan hankali a cikin minti 3 a ita dai wannan kafa ta TikTok ɗin, kama daga tunda yanzu TikTok ɗin kamar yadda ka faɗa, a duk wani mai mutunci ya tara abin ne daga baya.
Ƙwarai.
Dan yanzu zaka ga akwai 'yan shekara 80, akwai 'yan shekara 70, duk muna ganin su mata da maza.
Na'am.
Akwai waɗancan ɗin, akwai kuma waɗannan ɗin. So gaba ɗaya malam ya dunƙule su, ya yi musu wata nasiha wadda za ta zama ita ce wato mukullin wannan shiri gaba ɗaya.
Na'am. Na'am. To a taƙaice, nasiha da zan yi wa kaina da sauran 'yan uwana musulmi shine babban nasiha da Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance yana yi mana a cikin Alƙur'ani. Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Kowace rai Ubangiji ya fara kira akan aji tsoron Allah, domin wannan takawan shine komai. Taqwa ka aikata abin da Allah ta'ala ya umarta, ka hannu inda ya hannu. Wannan shine takawa. Idan aka samu wannan, sannan kowace rai ta tsaya ta duba ta ga me ta tanadar domin gobanta. Abin da ake gabatarwa irin wannan kafa ta sadarwa yana daga cikin abubuwan da muke tanadarwa domin gobanmu. Me na aikata domin yau Allah ta'ala ya ba mu iko mun waye gari ba mu da lasisin cewa za mu kai anjima. Sannan abun nan da muke aikatawa shi zai zama legacy ɗinmu da za a dinga tuna mu da shi ko bayan ranmu, kuma da shi ya shiga cikin ayyukanmu da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi mana hisabi da shi.
Hisabi.
To sai mu yi abin da malamai suke cewa muhasabatun nafs. Almar'u faqihu nafsihi, kowa ya san me yake yi. Na san me nake yi, kin san me kike yi, duk mun san me muke yi. To kowa ya dinga sara yana duban bakin gatari. In an ciza sai a hura, sai ga me kai yau, in yau ta Allah ta kasance a kanka, in ka je zuwa ga Allah za ku wanye lafiya? Za ka iya yi wa kanka firi hisabi, kai ka san me kake yi, na san me nake yi, duk mun san me muke yi. So wannan shine abin da ya kamata a ce a kowane lokaci kafin in kana aikata abu ka dinga tuna wannan. Domin akwai ranar da za a zo a fito maka da abin nan da kake yi filla filla, Allah ta'ala zai maka hisabi a kansa. Abu na farko kenan. Abu na biyu, wato akwai abubuwan da muke yi na kuskure, wanda wannan abun na kusa da mu sai sun fi mu cutuwa sama da mu ɗin da muka aikata. Akwai abin da mutum zai aikata shi, iyayensa da 'ya'yansa da matarsa da duk wani wanda ya jibince shi sai sun fi jin zafin abin sama da shi. So yana da kyau Mu tsaya mu yi wa kanmu adalci, sannan mu yi wa waɗanda suka damu da mu adalci. Saboda ko babu komai, Hausawa suna cewa nagari na kowa, mugu sai mai shi. Ko babu komai, in ka zama nagari, za ka ga kowa yana ƙoƙarin wato alakanta shi da kai. Amma mugu, in ka zama wani abu haka nan, wanda kake tare da shi din, amma za ka ga yana ƙoƙarin yaki ka daga jikin shi, saboda ba zai so a ce wane ma abu kaza ba ne. Amma yau wane ya zama mutumin kirki, wato ko da baka da wani alaka da shi ta jini, zaka iya ƙoƙarin ai na san shi, na san shi ma kadai, wani sai zama ka wani privilege a rayuwa. So yana da kyau mu yi ƙoƙari mu dinga taka tsantsan game da wannan al'amari. Sannan abu na uku, kullum mu dinga roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da digadigan mu akan wannan addini, domin ba giran giran ba mai, domin al'amari na addini da rayuwa yana da wuyan sha'ani. Za ka ga mutum ya taho abin sha'awa a kan hanyar rayuwa, sai abu ya canza. So a dinga roƙon Allah subhanahu wa ta'ala sabati, sannan kuma a yi ƙoƙari a tsarkake niyya. Komai in za ka yi, ka nufi Allah, domin in ka nufi Allah, to Allah ta'ala zai baka abin da baka yi tsammani ba a duniya, kuma sai ya sakan ya maka a lahira. Amma idan kai ne dan duniyan, to duniyan kuma za ta samu ne shi ma iyakacin abin da Allah ta'ala ya kaddara maka. So wa'annan ka'idojin idan muka riƙe su a rayuwa, ba wai a wannan kafa ta sadarwa ba, a mu'amalar mu gabaki ɗaya ta rayuwa, babu shakka babu abin da za mu gani in ba nasara a rayuwar duniyar mu ba da kuma nasara a rayuwar lahirar mu. Kullum mu ƙoƙari mu dinga kusantar Allah subhanahu wataala, mu ɗauka cewa kamar yau Allah ya faɗa mana yau shine rana ta ƙarshe. Saboda haka mu ƙoƙari mu bautata wa Allah, mu kusanci Allah subhanahu wataala kamar wannan ita ce ranar tamu ta ƙarshe. Ba mu da wani dama, ba wata dama, domin in yau ina abin da bai kamata ba, ta yiwu a kansa Allah ta'ala zai karɓi raina, wanda ko ban faɗa wa kowa ba, na san ba zan so haka ba. So in ba haka ba, ya kamata a ce na zamto ni nake wato jagorantar zuciyata, ba wai in sakan mata ba. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa fa amma man tsaga wa athara al hayata dunya, to fa innal jahima hiyal mawa. Amma wa amma man khafa maqama rabbih fa wa naha an-nafsa anil hawa. Dole wani lokaci zaka hana din, zuciyan za ta darsa maka, amma sai ka danne ta. Duk wayannan abubuwan da ake yi na abu kaza na abu kaza, duka duk ba makaranta ake zuwa a koya ba, da a gari inda wani zai zage ma yayi, wallahi sai ka fi shi iyawa. To amma menene? Kana sara ne, kana duban bakin gatari, domin duniyar ba ita ce matabbata ba. Akwai ranar da Allah ta'ala zai tashi alkiyaman shi, wannan ita ce rayuwa dindindin. So ni wannan shine shawara na ga al'umma: mu ji tsoron Allah a dukkan abubuwan da muke yi, da maganganunmu da ayyukanmu. Mu sani duk abin da muka yi, babba ko ƙarami, Allah ta'ala zai mana hisabi a kansa, in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran.
Alhamdulillah. Masu kallon mu da sauraron mu, ba ni da ta'aliki. Malam ya gama duk abin da za a faɗa, malam ya riga ya gama faɗa. Kuma wannan shine manufar. Manufar shine kar Allah subhanahu wata'ala ya sa ka yi asarar kuɗinka, ka yi asarar datarka, asara biyu ko uku, ka yi asarar lokacinka. So muna yin wannan ne domin amfanuwar mu gaba ɗaya. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, muna yi ne domin gobenmu. Yanzu mun taso daga Kaduna mun zo Abuja, ta bakin malam ba tabbas yanzu nan a cikinmu nan, ni da shi, ƙila ba wanda zai kai gobe. To saƙon ake so ya shiga a amfani da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana. Allah kuma ya saka malam da alkhairi da ya ba mu lokacin shi muka tattauna da shi. Mu kuma da ake faɗakar da mu, da mu da ku gaba ɗaya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu akan riƙo da gaskiyar. Idan an faɗa mana da ita, mu yi haƙuri, mu yi amfani da ita, domin mu za ta amfana. Shi Allah subhanahu wata'ala shi ake bi, ba Allah ba ne zai bi ka. Ka sa wannan a ranka, a'a, ya halicce ka ne ka bi shi, kuma in ka bi shi kai zaka amfana, ba shi zaka amfanar ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu baki ɗaya. A nan za mu ɗaga aya saboda yanayin lokaci. A madadin shi malam da ya ba mu lokacin shi muka tattauna da shi a cikin wannan mintuna, sai abokanan aiki wanda suka rako mu, akwai ciyaman ɗinmu wanda shine ya tuƙo mu ya kawo mu garin Abuja, sai kuma Usaini Ismail wanda shine mai kyamara wanda yake ɗaukan mana wannan shiri, sai edita namu wanda yake tace wannan shiri shine Di Malam, sai ni da na shirya na gabatar, a Shu'aibu Ibrahim Akarami, nake cewa ku biyo mu a wani makon. Ma'asalam. Malam, Allah ya saka da alkhairi, jazakumullahu khairan.